Kowa ya jajirce ya nemi ilimi. Karka damu da certificate. Certificate, with the revolution of the ICT, to certificate ya zama yau ba shi da value. Saboda wannan fagen namu na ICT, yau certificate ba shi da value, domin kai da kanka za ka iya zama yanzu akan kwamfuta ka kai designing certificate ɗin Cambridge University da logonsu da komai, ka sa sunanka, ka fitarwa da kanka namba. In ka so ka shiga cikin database ɗin su, ka je ka saka kanka a ciki. Kana nan ɗakinka duk za ka iya wannan shigantakar. Revolution ne na mai na ICT ɗin shi ya kawo haka. A ƙarƙashin wannan, certificate karka dogara da shi, ka dage da karatu, kuma karka taɓa nadamar dan kaga cewa ka fita da third class ko pass degree. Amma ka duba, what have you acquired as a knowledge? Knowledge is what is impacted in you, not what reflects in your paper or certificate or documents. Ilimi shine mai ka fahimta. Don haka duk mai ilimi ya kamata a field ɗin shi kawai a ajiye shi 24 hours zai iya yin lecture akan abu. Shine mai ilimi. Amma wanda ya zama a'a, ba zai iya yin lecture ba sai in gata, to wannan karatu ne ta iya yiwa ya zama ba shi da bambanci da newscaster, mai karanta labarai kawai. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka samu ilimi out of karatun da kake yi. To sannan kuma saboda ƙasar da muke ciki har yanzu ƙasa ce wadda muke bin tsari na Baturen Ingila. Baturen Ingila kuma a cikin Turawan duniya yau shine bagidaje, shine ɗan ƙauye, shine ya zauna a tunani har yanzu na certificate determines who you are and what you will be. Amma a yau a duniya gaba ɗaya wadda wannan revolution ɗin ya haifar, certificate baya determining ƙoƙarinka. To da yake muna rayuwa a ƙasa irin wannan, kar ka ɗauki ɓangaren nasihar tawa kai aiki da ita kaɗai, ka ɗauka cewa ko ma ka faɗi ko ma baka da certificate aikin banza ne. Ka yi ƙoƙari ka zama kana da certificate, kuma certificate ɗin ka yi ƙoƙari ya yi kyau sosai, ya zama idan ka je aka ganka da first class ko aka ganka da 2-1 ko aka ganka da at least 2-2, a madalla, sai a ce aje certificate ɗin gefe guda, zo kai designing mana wani program, ko kuma a haɗa ka da wani chief engineer na wurin a ya zo ya kawo maka wani networking problem ko wani code ko wani menene, ya ce maka wannan code stands for what? Idan computer ta beeping iri kaza, what does that mean? Me take ce maka? Sai ya zama ga certificate ya nuna ka iya a aikace, kuma ya nuna ka iya ne.